Ita kuwa Gwaggo Sahura tana zaune aka gaya mata tabbas jiya Fulani ta shigo garin, kuma gidansu Salame ta shiga. Gwaggo Sahura ta dinga huci, bala'i yana cinta. Ta ci burin gobe sai ta je har gaban mai martaban. Har an kai matsayin da ta saka doka, ita ta ce za ta karya. Shi kansa mai martaban da ya nemi ya shawo kanta, ta ƙi yarda, ta nuna masa umarni ta saka, shine Fulani za ta karya. Salma tana zaune ta kwantar da kanta a gefen gado mai rumfa, tana nazarin wani littafi. Lokaci zuwa lokaci maganar a haukata ta da Gwaggo Sahura ta ce a yi yana ci gaba da damunta. Uwa uba gashi Sadiya ta sake kawo Salim akan a raba shi da Fulani. Ji ta yi kanta ya yi wani irin dum. Kunnuwanta suka dinga aika mata saƙon kira. Ta ajiye littafin, dama da hijabi a jikinta, ta saka takalmi ta kama hanya. Tana tafiya sai ga ta a gidan boka a kuma ɗakinsa. Yana ganin ta yayi dariya mai firgitarwa ya ce, "Duk taurin kan Sadiya na shawo kanta, bare ke wayewan jiya jiya, cire hijabinki." A hankali ta cire hijabin, ya sake cewa, "Hau gadon nan ki kwanta." Babu musu ta hau kan gadon, idanunta a rufe. Ta kasa tuna komai, ta gaza barin ƙwaƙwalwarta ta yi mata wani tunani. Firgigit ta yi a lokacin da Boka Sadau yake ƙoƙarin zare wandonsa. Addu'a ce ta shigo ƙwaƙwalwarta ba tare da ta san ta yadda aka yi hakan ya faru ba. Ta miƙe tsaye tana zazzare idanu. Da sauri ya ɗauki hijabin da ta saka, ya kalle ta cike da mamaki ya kuma zaro mata idanu. "Kwanta na ce miki." Cike da tsiwa ta kama ƙugu. "Kai har ka isa ka ce min in kwanta? Ko a da can baya kai ka san baka isa ba, ballantana a yanzu da Allah ya nuna maka iyakarka." Boka ya zaro idanu yana kallon ta, ƙirjinta ya fi komai jan hankalinsa. Ya yi da na sanin tsayawa cire kaya, da ko da ƙirjin ya tsira ya tabbata zai yi kwanan farin ciki. Salma ta fice tana karkaɗa jikinta, shi kuwa alƙawari ya yi gobe sai ta sake dawowa, sai kuma ya cimma burinsa. Wannan karon Inna faɗa ta rufe ta da shi akan yadda ta fita a irin wannan lokacin. Ita dai shiru ta yi saboda takaicin yadda aka yi ta kai kanta gidan boka. A lokacin ta tuna da lallai tana da buƙatar yin amfani da iliminta wajen yaƙar boka da kuma neman tsari daga sharrin duk wani mugun abu. Tana da tabbacin da kanta za ta iya nema wa kanta tsari a wurin Ubangiji kuma ya bata. Ƙarfe 2n dare ta tashi ta dinga nafilfili, ta yi addu'o'i masu tarin yawa. Daga cikin waɗanda ta yi wa addu'a har da Mai Martaba da kuma Fulani da Salim. Da misalin ƙarfe 8 na safe tana zaune tana karyawa suka ji sallama akan direba ya zo. Jikinta har yana kyarma wurin sanya kayan makaranta ba tare da ta yi wanka ba. Babban burinta a duniya bai wuce ta ga ta bar ƙauyen nan ba. Inna ta rako ta har bakin motar tana yi mata addu'a, Inna har da hawayenta. Amma Salma ko ɗigon hawaye ba ta yi ba. Sun yi nisa, juyowan da za ta yi ta hango Gwaggo ranta a matuƙar ɓace. Hakan ya sa ta yi saurin kau da kanta, sai dai tuni ta makaro, domin Gwaggo ta ganta yadda ta kalle ta cikin kayan makaranta da kuma direban Fulani. Hakan ya tabbatar mata an yi fatali da dokarta. Tana da tabbacin ko Salma ta tafi makarantar nan sai ta saka an dawo da ita. Wannan karon kuka sosai Gwaggo ta goce da shi, hawaye na zuba sosai. Yau ita ce ta zama banza a gidan ɗanta. Insha Allahu yau sai ta nuna wa Fulani ita ta haifi Mai Martaba Saddiƙu. Cikin ikon Allah ta isa masarauta. Mai Martaba bai kai ga fitowa ba. A lokacin Gambo take da girki, don haka ta sa aka yi mata iso wurinsa. Yadda ya ganta ranta a ɓace ya saka shi gyara zama yana dubanta. Bayan sun gaisa ta ce, "Ka aika a kirawo mini Fulani." Bai yi musu ba ya tura Gambo ta kirawo ta. Ta shigo tana zuba ƙamshi. Ta ci ado ta yi kyau. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa take sake saye zuciyarsa. Bai taɓa shigowa bai same ta tsaf-tsaf ba. Ya ɗan shagala da kallonta a lokacin da take miƙa gaisuwa gare shi. Gwaggo ta fahimci hakan, don haka ta ɗan yi gyaran murya. Hakan ya sa ya wayance da amsa gaisuwarta. Ta gaida Gwaggo amma ko tari ba ta yi ba, don haka ta nemi wuri ta zauna. Tsoro cike da zuciyarta.
Gwaggo ta sake kecewa da kuka. Ganin hawayen idanunta ya tashi hankulan sarki da Fulani. Nan da nan Fulani ta gigice, saboda ita haka halinta yake. Ko wanda ya girme ta ne ba ta son ganin hawayensa, bare kuma a kai ga wacce ta haife ta. Gwaggo, me yayi zafi haka? Ta sharce hawayenta ta ce, "Ka dai gani ban isa da iyalanka ba ko? Na ce ban yarda yarinyar nan ta koma makaranta ba. A rabu da ita haka nan. Danginsu duk mayu ne. Shi ne har Fulani za ta saka ƙafafu shekaran jiya ta je gidan su yarinyar nan, yau ta aika a je a ɗauke ta a mayar da ita makaranta." Ta sake saka kuka. Mai Martaba ya dubi Fulani fuskarsa cike da mamaki. Ko a mafarki idan aka gaya masa Fulani za ta iya ƙetare zancensa, zai ce ƙarya ne. Duk da haka bai gaskata ba, sai da ya sake kallon Fulani a natse. "Fulani, haka aka yi?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Eh, amma." Da sauri ya dakatar da ita. "A'a, wannan amsar ma ta gamsar. Da ba kya nan aka gaya mini za ki iya yin wannan abu ba tare da shawarata ko yardata ba, ba na jin zan yarda. Za ki fuskanci hukunci daidai da yadda kika sa hawayen mahaifiyata ya zuba a dalilinki." Gwaggo ta karkace ta ce, "Komai za ka yi mata, ka yi mata, ba zan hana ka ba. Amma ina so a yau ɗin nan a dawo da Salamatu garin nan. Wanda ya kai ta ya koma ya ɗauko ta. Idan kuma yana can a buga masa waya ya dawo da ita." Sarki bai ji daɗin hukuncin mahaifiyarsa ba. Ya zaci za a yi haƙuri a ƙyale ta. Duk da a zuciyarsa yana tsananin jin haushin abin da Fulani ta aikata. Yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen girmama iyayensu, musamman ma iyayen Fulani. Bai ga dalilin da ita za ta wulaƙanta nasa mahaifiyar da ta rage masa ba. Fulani ta ƙasƙantar da kanta ta ce, "Ki yi haƙuri Gwaggo, domin kuwa bakin alƙalami ya riga ya bushe." Ta miƙe ta fara takunta mai ɗauke hankalin Mai Martaba. Ya bi ta da kallo cike da mamaki. "Fulani," ya kira ta da dakakkiyar muryar da bata taɓa jinsa da ita ba, sai dai ko gezo bata yi ba. Haka ta fice tana ji a ranta ko hakan zai kawo ƙarshen zamanta da Mai Martaba ne. Ta shirya wa gina rayuwar Salma akan zamanta a cikin gidan da babu adalci. Tana jin Salma a cikin zuciyarta, tana ji a jikinta kamar tana da wata dangantaka da ita mai ƙarfi. Kullum idan ta kalle ta, sai wani abu ya faɗo mata a cikin rai. Don haka ta yi niyya babu wanda ya isa ya hana ta aiwatar da niyyarta. Za ta raine ta, ba za ta taɓa yi mata auren dole ba. Za ta bari da kanta ta kawo wanda take so. Haka Fulani ta wuni kuka a ɗakinta, don ta san musu ko jayayya bai taɓa haɗa ta da masoyinta ba sai yau. Ta fi jin haushin Gwaggo a kan kowa. Gaba ɗaya a ranar ba ta rintsa ba, tana ta juye-juye. Ƙarfe 11n dare tana nan kwance a gadonta, ta saƙa wannan ta kwance wancan. Tana kallon kiran Salim ta gaza ɗauka saboda damuwar da take ciki. Ba ta son ya gane bare shi ma ya tashi hankalinsa. Takun tafiya ta ji, don haka ta rufe idanunta, domin jikinta yana ba ta takun tafiyar Mai Martaba ne. Ya zauna a gefenta, ya saka hannu ya shafi fuskarta, sannan ya ce, "Na san kina ji na, tashi mu yi magana." Ta yi shiru da nufin ta ja ajinta, shi kuwa hakan burge shi ya yi. Yana murmushi. Har kullum komawa take yi tamkar yau suka fara haɗuwa. Baya mance yammacin da ya fara yin tozali da ita tunda sun kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya. Sosai ya jawo ta jikinsa, ta ɗan buɗe idanu sai kuma ta fara kuka. "Ni na gaji gaskiya. Wannan abun da nake yi aikin lada ne fa da na zaɓa wa kaina hanyar domin cimma burikana. Ban taɓa tambayar ko naira ɗayan kowa ba, bare a ce za a saka mini takunkumi. Yanzu dan na kyautata wa talakawanka ta hanyar inganta rayuwarsu da ilimi, menene laifina da har na cancanci irin wannan tozarcin? Waye naka bana girmamawa? Ka taɓa jina da wani?" Ta ci gaba da kuka. Ya dinga bubbuga bayanta. "Ki yi haƙuri, bana son kukanki. Hawayenki suna taɓa mini zuciya. Ki yi haƙuri, an yi kuskure. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Kin ga na kasa barci, kuma na san ke ma ba za ki iya yin barci ba, tunda ba mu taɓa yin irin hakan ba. Ki yi haƙuri ki taimaka mini."
In bi Gwaggo domin nima in samu aljannata. Ta yi shiru ta daina kukan. Ganin yana neman zarcewa ya sa ta riƙe hannunsa ta ce, "Kai ma ka yi haƙuri da abin da na yi maka." Ya yi murmushi ya ce, "Abin da kika yi min abu ne da ba a taɓa yin irinsa ba, amma sai kika burge ni, kika tuna mini da ƙuruciyarki." Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ka yafe mini don Allah." Ya miƙe yana tafiya. "Kada ki damu, na yafe miki. Ki yi barcinki banda tunani." Ta gyaɗa kai tare da mayar da kanta ta kwanta, tana jin sanyi yana ziyartar ta. Yau shekaru 32 cif da aurensa da ita, ba su taɓa jin sun gundura juna ba. Haka zalika ɗakinta kaɗai yake taka ƙafafunsa ya shiga, sauran sai dai su biyo shi. Maganar damuwa ta ƙare nan da nan. Barci mai daɗi ya kwashe ta. Gwaggo tana komawa gida hankalinta a tashe, ta rasa me ke yi mata daɗi. Ta afka ɓangaren Sadiya, abin mamaki ƙofar a datse, ta yi ta bubbugawa, sai wani irin nishi take ji. Hakan ya sa ta ce, "Sadiya, nishin menene haka nake ji kamar wacce za ta haihu? Buɗe ƙofar nan." Sadiya ta ja tsaki, sun riga sun yi nisa ita da Samuel. Don haka babu wata gwaggon da ta isa ta raba jin daɗin nan. Samuel ya tsorata, amma ita ko a jikinta. Ta jawo shi suka shige can ciki kan gadon Salim. Suka ci gaba da sha'aninsu ba tare da tunanin komai ba. Gwaggo ta sake saka kunne, sai dai babu wannan nishin. Ta yi tunanin ko dai aljanu ne suke son wasa da hankalinta. Don haka ta fice kawai ta nufi gidan Boka Sadau. "Boka, yau ɗin nan nake so ka haukata mana tsinanniyar yarinyar nan. Sannan ka bani maganin aljanu. Tun ranar da na yi maka maganar akan ko gezo ban ga ta yi ba." Boka ya ce mata, "Wannan yarinyar ta fi ƙarfina gaskiya, saboda duk abin da na aika mata sai ya kama da wuta. Amma ki yi haƙuri, sai ƙarshen shekarar nan babban aljani Markaz zai fito. A nan zan gaya masa buƙatunki, wanda a nan take zai je da kansa ya aiwatar." Gwaggo ta yi farin ciki, ta karɓi maganin aljanu ta dawo. Sadiya kuwa awa 2 suka share suna abu ɗaya, domin sai da ta bashi wani magani kafin suka fara. Shi kansa ya sha azaba saboda bushewanta. Yana fitowa zai tafi suka haɗu da Gwaggo. Ta kalle shi cike da mamaki, zargi ya fara ɗarsuwa a zuciyarta. Da sauri ta girgiza kai tana neman tsari. Ta shigo ta samu Sadiya daga ita sai ɗaurin ƙirji. Ta zare idanu sosai sannan ta ce, "Kina nufin ƙaton can ya ganki a haka babu kaya?" Sadiya ta yamutsa fuska ta ce, "Wani ƙato kuma?" Ta ɗan wayance ta ce, "Wancan arnan mana, na ga kamar daga nan ya fito." Bata ce uffam ba ta wuce abinta. Tunanin tafiya yawon shaƙatawa kawai take yi. Gwaggo ta ji zafin yadda ta yi mata, amma saboda tsoro sai ta shanye kawai ta kama wani zancen. A ranar Gwaggo ta kasa barci, ta kuma yarda ta amince lallai Fulani ta asirce Mai Martaba. Ita kanta Gambo sai da ta je ta gaya wa Yakumbo abin da ya faru. Lamarin da ya jawo yamaɗiɗi kenan a masarauta. Hatta shigowar Mai Martaba a idanun mai girki lamarin ya faru. A ranar ta kasa ɓoye damuwarta har sai da ta koka masa. Da yake Mai Martaba namijin duniya ne, ya jawo ta jikinsa yana gaya mata kalaman da ya jawo ta mance komai. Ya iya da kowacce, shi ya sa duk suke tunanin su ɗin suna da girma a idanunsa. Duk da ko makaho ya laluba ya san Fulani ta daban ce a idanunsa. Ko a gaban waye baya shayin binta da kallo. Salma Hashim ta kai goshinta ƙasa. Ta jima a haka sannan ta ɗago tare da hawaye. Ta rasa me yake yi mata daɗi. Ta kasa riƙe kanta saboda kuka. Yau ta kammala rubuta exams ɗinta. Ya yi daidai da kafa sunanta a matsayin wacce ta zo na ɗaya a islamiyyarsu. Sunaina ta ɗago ta ta rungume ta, ita ma tana kukan farin ciki. Kasancewarta wacce ta zo na biyu a cikin ajinsu. Abin da ba su sani ba, an shirya musu taro na musamman. Taron wanda saura kwanaki 2 a yi taron. Ta zaci sai an je wurin taron za a kirawo su a gaya musu wanda ya zo na ɗaya. A ranar Salma ta kasa barci, Tana ta tunanin babu wanda zai zo mata. Ranar taron ya kasance babbar ranar da Salma ba za ta taɓa mantawa da shi a cikin tarihin rayuwarta ba. Tana zaune kanta a ƙasa, hawaye kawai take yi. Ta so a ce sun ba su lokaci sosai da za ta gayyato 'yan ƙauyensu, duk da a cikin zuciyarta ta fi buƙatar Fulani ta zo ta ga shukan da ta yi ya kusa isa girbewa. Jin sunanta ya cika ko'ina ana neman ta, a inda take wata malama ta zo ta riƙo hannunta tare da zura mata wani dogon zare a wuya. Ko ta ina aka ɗauki tafi. Salma dai kuka kawai take yi, dukkansu ukun an kirawo su sun tsaya. Ji ta yi ana sanarwar isowar sarki da Fulani da kuma mahaifiyar Salma Hashim. Saboda gigicewa bata san lokacin da ta damƙe hannun su Naina ba. Farin ciki ya zagaye ko'ina a jikinta. Wurin zama na musamman da aka ƙawata, a nan aka sauke su. Inna ta ci ado har ta gaji da kyau. Bata taɓa sanin Inna tana da irin wannan kyan ba. A lokacin da aka fara gabatarwa, duk kusan maganganun da aka yi akan Salma Hashim ne. An ƙwarzanta ta, sannan aka yi ta faɗin irin gasar da ta ci. Uwa uba a duk ɓangarorin biyu babu kamar Salma Hashim. Sannan aka buƙace ta da ta yi karatun Alƙur'ani, Suratul Rahman ta karanto. Tana cikin yi ta fara kuka, amma duk da hakan bata daina karatun ba. Inna da Fulani suna ta ɗauke hawayensu. Bayan an gabatar da sauran, sannan aka miƙa wa Salma Hashim award ɗinta aka bata. Award ne da aka kashe kuɗi wurin yin sa, sai walwali yake yi da ɗaukan idanu. Sarki da kansa ya miƙa mata award ɗin, wanda masu ɗaukar hoto suka fara aikinsu. Ya kalle ta a karo na farko, ta kalle shi a cikin idanu. Ya girgiza mata kai saboda irin kukan da take yi. Duk da haka kyawunta yana nan. Daga nan aka bata abin magana domin ta yi magana. Da Larabci ta fara magana, godiya ce tsantsa take yi, wanda Fulani ta saki baki tana kallonta. Bai taɓa tunanin ƙwaƙwalwarta ta kai haka ba. Daga nan ta juya harshen Turanci. Wannan karramawa ba tawa ba ce, ina tare da ƙawaye da yawa da suke son sanin wacece ni. Ban taɓa buɗe baki na yi wata magana ba, amma a yanzu zan gaya muku wacece Salama Hashim. Ta juyo ta ɗan kalli Fulani, tiryan-tiryan ta fara ba su labarin aiki da ya kai ta gidan sarki, da yadda ta jajirce har ta cimma burinta. Mutane da yawa sai da suka yi hawaye. Salma ta juyo cikin kuka mai tsanani ta nufi hanyar wurin Fulani, hannunta riƙe da abin magana. Tana zuwa ta durƙusa bisa ƙafafunta, ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Sannan ta fara magana cikin shishsheƙa. Na sadaukar da wannan karramawa a gare ki, uwa ta gari, abin alfahari na. Ta kasa ci gaba sai kuka da take yi, ta kuma miƙa mata award ɗin. Fulani ta saka hannu ta karɓa tana share hawayenta cikin dabara. Salma ta tashi ta rungume Inna ta saka asalin kuka. Inna ma kukan take yi, babu wanda bai yi musu kuka a wurin ba. Sannan ta ce, wannan ita ce mahaifiyata wacce ta rene ni, ta bani kulawa, ta zama jajirtacciyar uwa. A yadda take kuka dole aka karɓi abin maganar a hannunta. Haka zalika bata rabu da jikin mahaifiyarta ba. Ji ta yi an rungume ta ta baya. Tana ɗagowa ta ga su Salima da Saddiƙa suka ƙanƙame juna suka saka kuka kamar waɗanda aka yi musu mutuwa. Saddiƙa ta dinga cewa, "Congratulations sis, na yi maki murna ƙwarai." Salma ta dinga gyaɗa kanta tana jin farin cikinta yana daɗuwa. Sai da suka rabu da jikinta suka ƙarasa suka zube suna gaida mai martaba, sannan suka koma mazauninsu. Haka aka baiwa su Salma kyaututtuka, musamman ita. Sannan gwamna ya bata kyautar kuɗi naira miliyan 2. Cek ne aka bata, a take ta damƙa wa Fulani. Duk abin da ta ba Fulani dukka ta saka hannu ta karɓa. Sarki ya yi jawabi mai ratsa jiki akan muhimmancin ilimi, musamman a gun 'ya'ya mata. Fulani ta saka Aka firfito da abubuwan da ta yi wa Salma, aka yi ta rarrabawa har da su kalandu. Ta tsaya ta ɗauki hotuna da ƙawayenta da mai hoton da Fulani ta kawo. Su Sadiƙa ma suka ɗaɗɗauki hotuna cike da farin ciki. Sannan suka keɓe da mahaifiyarsu suka ɗan tattauna. Sun so su tsaya, ta ce musu su bi direbansu kawai su wuce gida, tunda su ɗin ma an yi musu hutu. Hatta abinci da Fulani ta sa aka yi sai da ya wadaci mutane sosai. Da za su rabu da ƙawayensu, runguma juna suka yi suka sha kuka, sannan aka karɓi lambobin juna da adireshi. Haka aka tashi taro. Fulani ta ƙi bin tawagar sarki, don haka mota ɗaya suka shiga da Salma da Inna da ita. Sarki ya wuce masarauta, su Fulani kuma suka wuce gidan Inna. Ga mamakinta, gaba ɗaya an canza fasalin ginin gidansu, ya zama gida mai kyau kuma ginin zamani. Mamakinta bai ƙaru ba sai da suka shiga falon. Inna ta ga falon nan ya yi kyau, ga kujeru da labulaye masu kyau da ɗaukar hankali. Ko ta ina fanka yana aiki. Ɗakunan barci biyu da kicin kowane ɗaki da banɗaki, banda na waje. Ta kalli Inna cike da mamakin neman ƙarin bayani. Inna bata ce mata komai ba sai bayan mai ɗaki ta gabatar musu da abinci suka ci suka sha. Sannan Inna take gaya mata Fulani ce ta yi musu komai, ta aiko aka rushe ko'ina aka yi wannan ginin. Fulani ta gama yi musu komai, tun suna godiya har bakinsu ya gaza cewa komai. Da kanta ta ba su shawarar yadda za su yi da kuɗin da aka bata. Ta ce Inna ta adana kuɗaɗen, za a buɗe wa Salma account ta zuba kuɗin a ciki. Sannan ta ce musu tana so a bata wannan award ɗin, za ta ajiye, idan Salma ta yi aure za ta kai mata ɗakinta. Salma ta ce, "Don Allah Umma ki taimake ni ki karɓi kuɗin nan, kin gama mana komai." Fulani ta yi murmushi ta ce, "Zan cire 100,000 a ciki insha Allahu. Zan yi sadaka da 50,000, sauran kuma zan siya mana kifi mu yi ta shan farfesu ni da mai martaba. Muna sha muna addu'a akan ɗiyarmu da ta zama silar cin wannan daɗin namu. Ke ma kuma Innar Salma za ki ɗauki 100,000 ki sha daɗi kina saka mata albarka." Sai ta saka kowa dariya a ɗakin. Ta numfasa ta ce, "Salma, ba hutu kaɗai za ki yi ba, zan aiko miki da malami saboda ya fara ƙara miki karatu. Kin san karatun can ya bambanta da irin namu. Sai mu jira fitowar sakamako. Kafin nan zan fara yi miki shirye-shiryen fita. Fata na ki riƙe mutuncinki, ki kama kanki, ki yi abin da ya kai ki. Rayuwar Turai cike yake da tashin hankali da kuma ƙalubale." Ji suka yi an buɗe labule, duk suka kalli ƙofa. Gwaggo Sahura ce da Hajiya Safina, kakar Sadiya. Gaba ɗaya sai aka hau kallon kallo. Gwaggo Sahura sai huci take yi kamar wata zakanya. Ita kuwa Hajiya Safina ta riƙe ƙugu, da alama wannan zuwan ba na lafiya ba ne. Fulani ta sunkuyar da kai ƙasa. Hajiya Safina ta ƙaraso tana zare idanu. "Ke Sabuwa, ba za ki yi wa kanki faɗa ba? Na zaci zuwa yanzu ya kamata ki ba wa wasu labarinmu. Har kin isa mai martaba ya je wurin taron ɗiyarki? Yarinyar da har yanzu ana tantama akan waye mahaifi." Inna Sabuwa ta miƙe cikin tashin hankali ta damƙo wuyar Hajiya Safina. "Idan kika sake kika ce za ki sheganta mini 'yata, sai na yi sanadin da shigowa garin nan sai ya gagare ku. Azzalumai marasa imani kamar ku har suna da bakin furta wata magana akan Salamatu. Allah ya isa tsakanina da ku, ba zan taɓa yafe muku ba. Idan ba ku fice kun bar min gida ba, sai na tona abin da kuka daɗe kuna binnewa. Idan ya so asirin kowa ya tonu, sai in ga da ni da ku waye za a jefe shi." Hajiya Safina dai sai idanu, ita kuwa Gwaggo Sahura gaba ɗaya ta zama gunki a tsaye. Bata taɓa tunanin haka bakin Innar Salama ya buɗe ba, da bata fara tunkarar ta ba. Fulani ta yi sauri ta cire hannun Inna a jikin Hajiya Safina tana cewa, "Haba, bai kamata ba." Haka suka juya suka fice jikinsu a sanyaye. Salma kuwa kanta ya ɗaure da yawa.
Bata san menene yake faruwa ba, kanta ya kulle da yawa. Har Fulani ta baro gidan, Salma bata daina kallon Inna ba. Ta buɗe baki da niyyar yi mata tambaya, Inna ta yi saurin dakatar da ita. Dakata don Allah, karatu kike so ko? To ki dage ki yi karatunki. Idan kika ce binciken banza da wofi za ki tsaya yi, sai karatun nan ya gagare ki yinsa. Daga nan ta rufe bakin Salma, tana zargin mahaifiyarta da ɓoye mata wani abu. Ko ma dai menene, ta ajiye shi a gefe gudun karatunta ya samu matsala.